An yi wata mata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan mata ba a ma san sunanta ba a tarihi, an ce wata mata ce amma baƙa ce. Aikinta kullum ta tashi daga gidanta ta ɗauko tsintsiyarta ta taho masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta zo ta share sama da ƙasa, ta share masallacin Annabi alaihi salatu wasallam. Ashe Annabi alaihi salatu wasallam yana lura da ita, yana ganinta, yana ganin abin da take yi. Rannan sai bai ganta ba yadda ta saba ta zo ta share masallaci, sai ya zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ganta ba. Sai ya tambayi sahabbai, wai ina matan nan da take zuwa take share masallaci? Aka ce, ya Rasulullah, ai tana janta, ba ta da lafiya. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, to idan Allah ya mata cikawa ku gaya min, ni ne zan je in mata sallah. Wannan baiwa Allah sai ta cika da tsakiyar rana, lokacin Annabi alaihi salatu wasallam yana kailula. Sai sahabbai suka ga ai bai kamata su tashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana hutawa ba saboda wannan mata. Sai suka je suka yi mata jana'iza, suka yi mata sallah, suka binne ta. Daga baya suke ba Annabi alaihi salatu wasallam labari, wannan mata fa ta rasu, an mata jana'iza, an binne ta. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, dulluni ala qabariha, ba na ce muku in ta rasu ku sanar da ni ba, ku nuna min kabarinta. Annabi alaihi salatu wasallam ya shige gaba, sahabbai suka biyo bayansa. Aka je aka ce, ice ina kabarinta? Suka ce ga kabarinta. Ne ce, to ku tsaya a baya mu sake mata sallah. Annabi alaihi salatu wasallam ya kabbara, ya mata addu'a, ya mata addu'a, ya kabbara ta biyu, ya mata addu'a, ya kabbara ta uku, ya mata addu'a, ya kabbara, ya mata addu'a. Ya ce duk wanda ya rasu idan na masa sallah, Allah yana haskaka masa kabarinsa. Na san wannan mata ta je gaban Allah tana haske, manzon Allah ya mata sallah. Allahu akbar. Wannan daraja da wannan mata ta samu, sharan masallaci take yi. Ashe ba share masallaci, in mai share masallaci zai samu irin wannan daraja, ya samu irin wannan tagomashi, ya samu irin wannan kima, ya samu irin wannan haske, ya samu wannan wato daraja, ai ina ga wanda ya gina masallacin, ina ga wanda ya kula da masallacin. Saboda haka masallacin nan an gina muku ne, ya ku mutanen da kuke wannan yanki, kuma da wannan masallaci ya zama gurin da ake yin hamsu salawati, a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Kuma da wannan masallaci inda ake sallar juma'a. Kuma da wannan masallaci gurin ɗaura aurenku. Kuma da wannan masallaci makaranta inda za a samu malami da ya iya karatun Alƙur'ani yana koyar da Alƙur'ani. Kuma da wannan masallaci ya zama gurin da za a koya wa 'ya'yanku addinin Musulunci. Kuma da wannan masallaci ya zama majalisi da za a dinga karatun fiqihu, ana karatun hadisai, ana karanta muku tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma da wannan masallaci ya zama gurin mahaɗar sulhu, ya zama matattara ce ta alkhairi. Ku kula da wannan masallaci, ku tsabtace shi, ku tsarkake shi, ku wanke shi.